Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin da wata kusan wallafar Zulai Sabitu. Makullin gidan na ɗauka na miƙa wa baba na ce, ga wannan, ku ci gaba da zama a gidan nan dan darajar da Abdallah yake da ita a wajena. Nan aka shiga bubbuga ƙofar gidan. Mustapha ne ya buɗe, suka gaisa da wani mutumin ya ce, wai dama kana nan kai? Gyaɗa kai yayi ya ce, ina nan, dan Allah ina tambayar Ruqayya ne. Iso Mustapha ya yi masa ya ce, ana sallama da Ruqayya. Suna haɗa ido biyu ta miƙe tsaye cike da ruɗani, ta fashe da kuka, bakinta na rawa ta ce, kar ku yarda da dukkan abin da zai faɗa muku, ƙarya yake yi. Baba ne yayi ƙarfin halin cewa, yaro me ke tafe da kai? Cikin halin ko in kula ya ce, baba, na zo karɓar ɗana ne. Ido suka zaro a tare duka mutanen falon. Mama ta ce, kai baka da hankali ne? A gidan uban wa kake da yaro a gidan nan? Ɗage kafaɗa yayi ya ce, mama kin ci darajar Mustapha yana nan a tsaye, yau da sai kin gane baki da wayo. Sai ya taka gaban Ruqayya ya ƙwace Ismail da ke hannunta ya ce, daga yau kar ki saka a ranki kina da ɗa, dan karuwa ba ta da kimar da za ta samu ɗa. Daga haka ya juya ya fice daga gidan, ita kuwa ta zube akan kafafunta ta fashe da kuka sosai. Ba kuka za ki yi ba, ki yi musu bayanin abin da ya faru. Na faɗa har da ɗan guntun murmushi na, ganin yadda mama ta yi zuru-zuru kamar wadda ta yi sati tana zawo. Cikin kuka Ruqayya ta fara magana da faɗin, wannan ɗin saurayi na ne, ko lokacin da na kwanta jinya a asibiti ya yi min ciki ne, shine na je aka zubar da shi, to sai aka samu matsalar zubarwar ta zo da tangarɗa har na yi doguwar jinya. Mun ci gaba da ganin juna a ɓoye har aka yi bikina da Abdallah, wanda na yi alkawarin daina kula shi har muka yi faɗa da shi. Sai dai kuma tunda na zo gidan Abdallah wata alaƙar aure ba taɓa haɗa ni da shi ba. Sumayya ta sani sarai ba shi da lafiya duk tsawon shekarun da suka ɗauka a tare, amma bata faɗa wa kowa ba. Ni ma ta bani cin hanci ne akan na rufa wa Abdallah asiri, kar duniya ta san ba shi da lafiya. A dole na ja baki na na yi shiru, na ci gaba da zuwa wajen wannan saurayin nawa. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki salallami. Mama ta fashe da kuka ta ce, Ruqayya kin cuce ni, kin saka na kashe ɗana a banza akan yaron da kin sani sarai ba nasa ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya, dan Allah Sumayya ki yafe min abin da na yi miki, na cutar da ke, na cutar da rayuwarki. Ashe ashe ma na waɗanne juya ba ke ba. Kai cona. Sai ta kuma fashewa da kuka. Nan dai malam yayi mana nasiha kafin ya tashi ya tafi. Su ma lauyoyin suka fice bayan an sake kasafin rabon gadon, saboda yanzu Abdullah ba shi da ɗa. Ni kuwa nace a haɗa da nawa a bawa baba. Ɗakina na shiga na fara haɗa kayana. Mustapha na sakawa a mota dan zan koma gidan Ummi da zamani. Sai baba ya ce, Sumayya, tunda dai Allah ya kaddara Abdullah ba mai dogon kwana ba ne, ina so ki auri ɗan uwansa Hisham. Girgiza kaina na ce, baba, inda ina da 'ya'ya da Abdullah to zan amince da wannan buƙata taka, ko dan kar na kai su wani gidan yawon agolanci. Amma yanzu ba zan iya ba, saboda ni kaɗai na san ukubar da na sha a wajen mama. Ba na fatan ƙara shan irinta. Ina so dai ka sanya Hisham ya dawo da Umaima ɗakinta, kuma na ba su ɓangare na su zauna a can. Daga nan na yi musu sallama don tafiya. Mama har ƙofar gida ta biyo ni tana bani haƙuri. Nan muka yi kicibis da Jidda tana kuka, fuskar ta duk jini, ta ce, mama ya sake ni. Ta faɗa tana miƙa wa mama takardar. Fashewa mama ta ƙara yi da kuka kafin ta yanke jiki ta faɗi. Na ce da Mustapha ya tafi ya kai kayana gida, zan kai mama asibiti. Tare da baba muka saka ta a mota muka tafi asibiti. Nan na biya kuɗin maganin na yi musu Allah ya ƙara sauƙi na wuce gida. Kwar na shigo gidan da Anti Maryam na ci karo na ce, saukar yaushe kuma anti? Ɗazun nan na zo. Zama ne na ce, ina Ummi? Amsa ta bani da sun fita tare da Mustapha, wai Rumaisa ce ta dawo. Dama tafiya ta yi. Ɗan murmushi na ce, bari Ummi ta zo ta baki labari, ni zan je na ɗan kwanta ne, ina yaran. Daga nan ban ma jira amsar da za ta bani ba, na juya na nufi tsohon ɗaki na wanda ke gidan, na gyara kayana kafin na yi wanka na kwanta. Ummi na shiga gidan Mustapha ta tarar da Rumaisa akan kujera a zaune, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana kurɓar lemanta. Ɗauke ta Ummi ta yi da wani gigitaccen mari wanda ya saka ta ga taurari. Ta ce, ashe ke baki da hankali, shekara 2 baki a gidan aurenki, kuma dan hauka shine yanzu zaki zo masa gida? Daga hannu ta yi da niyyar ƙara ɗauke ta da mari. Sarayya da ta fito daga kicin ta shiga tsakaninsu ta ce, Ummi Girman Allah ki yi haƙuri. Kuskure ne Rumaisa ta riga ta aikata shi, amma dan Allah ki yi mata afuwa. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke ta ce, kai cona ni kam dai, na haifi waɗanda ba za su share min hawaye ba. Ta juya ta fito daga gidan ta ce, Mustapha zo ka mayar da ni gida. A hanyar ta tafiya gida ne yake bata labari akan matsalar Abdallah. Ummi ta sha kuka sosai kafin su ƙaraso gida. Haka ya kawo ta gida ya koma gidansa. Yana shiga ya tarar da Rumaisa na zuba masifa. Sarayya ta yi banza da ita ta ƙyale ta kamar ma ba da ita take yi ba. Ta ce menene matsalar ki ne Rumaisa? Fashewa ta yi da dariya kamar wata mahaukaciya ta ce, matsala ta ma kake tambaya? To wannan matar ce matsala ta, ta fice min daga gidana. Karasowa ya kusa da ita ya ce, wannan matar kamar yadda kike gani matata ce. Ita ce ta nuna min soyayya ni da ‘yata a lokacin da kika guje mu, kika zaɓi yawon duniya a kanmu. Idan kin ga zaki iya zama da ita a nan gidan to, idan kuma ba za ki iya ba, ƙofa a buɗe take, sai ki tafi duk inda zaki je, dama kin saba. Daga haka ya fice zuwa ɗakinsa. Surayya ta bi bayansa da ƙofar ruwan sanyi ta shiga kwantar masa da hankali. Rumaisa kuwa ɗakinta ta shiga ta janyo trolley ɗinta ta fice daga gidan, ta ɗauki motar ta sai gidan Ummi. Don a cewar ta ba za ta zauna da kishiya ba, sai dai Mustapha ya zaɓa ko dai ita ko kuma Surayya. Tana shigowa gidan ta tarar da su a zazzaune sun yi jungun-jungun. Ta ce Anti Maryam saukar yaushe? Banza Maryam ɗin ta yi mata bata bata amsa ba ta ce Sumi ina Abdallah na? Hawaye ne suka taru a ido na na share domin ina kewarsa sosai. Shi ɗin wani ɓangare ne na jikina. Ta kuma cewa ko yana ofis ne. Wata mahaukaciyar tsawa Ummi ta daka mai ta ce idan neman sa kike yi sai ki tafi makabarta. Wutar kanta ce ta ɗauke jin abin da Ummi ta faɗa ta ce ban gane ba Ummi, me kike nufi? Banza Ummi ta yi mata sai ta ja kayanta ta shige cikin ɗakinta ta shiga kiran lambar Mustapha amma bai ɗaga ba. Da tunani iri-iri ta kwanta bacci. Washe gari na shirya na tafi ofis, ina zuwa na haɗu da Surayya na ce ashe uwar gidanki ta dawo. Dan murmushi ta yi ta ce ta dawo amma fa ba a gidan ta kwana ba. Yaɗa kai ne na ce eh tana gidan Ummi ne. Ina princess? Yau kam da rikici ta tashi akan dadinta ba zai kai ta makaranta ba. A dole ne ce na kai ta. Muna zama sai ga Mustapha ya shigo wanda shine ya maye gurbin marigayi tun bayan rasuwarsa. Ina jinjinawa ƙoƙarin da suke yi shi da Surayya. Da babu su yanzu a kamfanin nan da gaskiya ya mutu. Madam barka da safiya. Murmushi ne nace mijin mace biyu ashe dai ango kake. Zama yayi yana kallon Surayya tana hararsa ya ce idan ki zai iya fadowa a kowane lokaci sweetheart, kuma kin ga Rumaisa ta dawo shikenan babu ruwana idan kika rasa ido. Biran da ke hannunta ta jefa masa nace kar ku fasa min biran kamfani in ba haka ba za ku biya. Abdulrashid ya iso tun jiya kuma ya ce dole sai da ke zai tattauna. Mustapha ya faɗa bayan ya ɗauki biran da ya faɗa a ƙasa. Ka ba da umarni a shirya ɗakin taro kuma ka sanar da shi za mu tattauna da ƙarfe 10. Da to ya amsa kafin ya bar ofis ɗin. Abdulrashid Balaraban ƙasar Misira ne yana son buɗe kamfani ne a nan, to shine yake son haɗa hannu da mu. Kamar yadda na faɗa da ƙarfe 10 muka haɗu muka fara tattaunawa har muka samu matsaya kafin muka yanke shawarar za mu ƙarasa gobe. Ko da yamma ta yi gida na tafi, ina zuwa na cire kayana na shiga na yi mana girki. Duk yinin ranar har dare ya yi ban ga Rumaisa ba. Ita kuwa bata tabbatar abin da aka faɗa gaskiya ba ne akan mutuwar Abdallah. Sai ta shiga ɗakin Sumayya ta ga gaba ɗaya kayan Sumayyar sai kawai ta koma ɗakin ta ta fashe da kukan takaici. Yau ko da na je ofis na tarar da abokin kasuwancin mu Abdulmajid ya zo, tare da shi muka yi mitin har muka gama. Na fito na shiga ofis ina nace suri yunwa nake ji wallahi. Bata ce kala ba sai miƙewa da ta yi tace yau azumin magana kike yi ne? Girgiza kai na yi ban kuma ce mata komai ba har muka isa wurin cin abinci aka zuba mana abinci muka zauna muka fara ci. Can sai na hangi Abdulmajid da abokinsa wanda ban ma riƙe sunansa ba a zaune suna cin abinci suma. Dan ɗaga murya ne nace da alama dai ba ni kaɗai nake jin yunwa ba. Dan murmushi suka yi a tare kafin suka ci gaba da cin abincinsu. Na maido da duba na kan Surayya nace yau ni kan me ya same ki ne madam? Da ƙyar ta buɗe baki ta ce ni kam wancan Abdulmalik ɗin san ban yarda da shi ba. Sai nake ganin kamar karki amince da wannan saka hannun jarin nasa. Shiru na yi ina nazari domin ba wannan ba ne karan farko da Surayya take irin wannan maganar akan duk wanda bata yarda da shi ba. Na ce ke Abdulmajid sunansa. To ki bari zan yi wa Mustapha magana. Alabashi sai mu ga yadda za a yi ko. Gyaɗa min kai ta yi alamar ta gamsu da abin da na ce sai ta saki ranta muka ci gaba da hira. Na ce kai wallahi Mustapha yana da aiki a gabansa. Ashe dai mahaukaciya ya aura bai sani ba. Dariya ta yi ta ce idan ma mahaukaciya ya aura ai laifinki ne da baki sanar da shi ba. Hira muka ci gaba da yi kafin ta ce wai ina Rumana masinja ne. Dafe goshina ne na ce kin ga ko kin tuna min dan Allah ki tashi ki raka ni na je na duba jikin mama Sa'a. Bayan mun gama cin abinci ta ce yanzu za mu tafi? Gyaɗa kai ne na ce eh mu tafi yanzu dan mu dawo da wuri. Wayarta ta ɗauka ta kira Mustapha ta sanar da shi bai yi musu ba kuma ya amince. Ina tsakiya da yin driving na hangi wani yaro yana bara. Tsaye da motar na yi Na ɗauki sadaka na kai masa. Har ya buɗe bakinsa zai yi min addu'a na ce, ka yi wa wanda suka mutu addu'a kaji. Gyaɗa min kai yayi, na saka hannuna na shafi sumar kansa ina tunanin Abdallah. Sai da na dawo cikin mota na zauna kafin na share hawaye na da ya zubo min, na yi wa motar ki sai gidan Mama Sa'a. Muna shiga na ci karo da Umaima, na saki murmushi na ce, Anti Umaima kin dawo kenan? Na dawo Sumayya, ai sun ci albarkacinki. Nan saka shiga gaisawa da Surayya kafin na ce, ina mama ko ba a sallamo ta daga asibitin ba? Iso ta yi min zuwa ɗakin da mama take, yadda muka tarar da ita sai da na yi hawayen tausayinta. Na ce subhanallah, mama sai da aka yanke kafar kenan. Gyaɗa min kai ta yi kafin ta tashi zaune ta ce, Sumayya wannan ishara ce na gani kuma alhakinki ne ya bibiye ni har aka gutsire min kafata. Dan Allah Sumayya ki yafe min abin da na aikata miki. Share hawayen da suka zubo min na yi na ce, mama ba komai na yafe miki ne kam, sai dai fatan Allah ya yafe miki, Allah ya baki lafiya. Mun na taba hira nake cewa Jidda, tunda dai ya tuba ya canza hali, ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki mana. Ga Rumana nan idan Allah ya sauke ta lafiya sai ta ci gaba da kulawa da mama. Gyaɗa min kai ta ce zan yi ƙoƙarin bashi wata damar Anti Sumayya. Har za mu tafi na tuna da banga Ruqayya ba nace ina Ruqayya kuwa? Cike da jimami Jidda ta ce Ruqayya ta koma gidansu da daɗewa. Kansar mama ne ya kama ta, sun yi maganin har sun gaji, har ma nonon ya fara tsutsotsi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Dan Allah idan kin samu lokaci ki je ki kai ta private hospital a yi mata dukkan abin da ya dace kin ji, sai ki kira ni zan ba da kuɗin maganin insha Allah. Daga nan muka yi sallama da su, nan na ajiye musu kuɗin dobiya. Mama sai kuka take yi tana saka min albarka. Na ce daga baya kenan wai an yi sadaka da karuwa. Fitowa muka yi daga gidan na ce dan Allah idan kin je gida kar ki manta ki wa Mustapha magana akan filin da nace ya samo min. Gida kai ta yi sai kuma ta ce wai ni yar aikin ki ce? Da sauri na girgiza kai na ce a'a ni yayar kishiyar ki ce, idan kuma da mutunci kin ga ai ni yayar ki ce ko? Murmushi ta yi ta ce kin ja ni da surutu har zan manta abin da zan faɗa miki. Kin ga koyan da wannan balaraban ke kallon ki? Ido na zaro na ce kin ga harfa min asiri, wallahi da gaske nake yi miki, wanda ke tare da Abdulmajid ɗazu. Shiru na yi ban ce komai ba saboda ni ma na fahimci irin kallon ƙwarillar da yake jefa min tun ɗazu. Sai ta ce ni dai idan ya nuna ra'ayinsa dan Allah ki amince masa, idan akwai alkhairi sai ki ga Allah ya shiga cikin lamarin. Ni dai kaina na gyaɗa kafin na sauke ta a ƙofar gidanta. Har zan tafi sai ga Mustapha da Princess Aisha muka gaisa kafin na yi musallama na wuce gida. Washe gari kam ciwon ciki ya hana ni zuwa office, sai da na sha magani na kwanta barci. Lokacin na tashi har ƙarfe 12 na rana yayi. Sai kawai na shiga kicin na fara haɗa girki, sai ga Ummi wadda yanzu normal muke hira da ita kamar dai lokutan baya ta ce ke kam daga tashi daga rashin lafiya sai girki ko? Na ce wallahi Ummi ai na ga na warke ne. Murmushi tai ta ce ki yi zaman ki yau kam ni ce zan yi mana girki ki ci ki more. Ajiyewa na yi zan bar kicin ɗin dan na san koda na ce zan yi musu ma a banza. Sai ta ce ɗazu ki ta yi ringin, ni ce na saka ta a silent ganin kin samu bacci, ki je ki duba kar a je ko kira mai muhimmanci ne. Ina zuwa na ɗauki wayar sai na ga Abdulmajid ke kira na, sai na kira shi. Bayan mun gaisa na sake sanar da shi ban ji daɗi ba ne. Ya ce dama wasu takardu ne zan kawo miki ki duba, na je ofis kuma sai na tarar ba nan, ina gida za ka iya kawo min su, idan kuma za su jira sai gobe to shikenan. Daga can ɓangaren ya ce bari yanzu nan zan kawo su. Nan muka yi sallama da shi. Wani shi'un murmushi ya yi kafin ya tashi ya shirya ya ɗauki makullin motarsa sai ƙofar gidansu Sumayya. Ko da ya iso gidan a falo ya zauna, na saka aka kawo masa ruwa kafin ya miƙo min fayil ɗin na fara dubawa. Sai da na gama dubawa na saka masa hannu akan takardun kafin ya tashi don tafiya. Daidai nan Ummi ta fito daga kicin sai ta ce kawai tunda abincin ya dahu ka zauna ka ci mana sai ka tafi. Bai yi musu ba aka gama shirya dining. Ummi da kanta ta zuba masa abincin sai ta gama ta ce Sumayya kira Rumaisa ta zo mu ci abinci. Ɗakin ta na shiga na tarar da ita a kwance na ce ke kam kin fi ganin wannan zaman ya fi miki akan ki koma ɗakin ki ki fuskanci kishiyarki da mijinki ko? Tashi zaune ta yi ta ce ni fa ba zan zauna da kishiya ba sai dai wallahi ya zaɓa ko ni ko ita. Girgiza kai na yi ganin sharman banza ne. Na ce a halin da Mustapha yake ciki yanzu ina mai tabbatar miki idan kika matsa sai ya sake ta to wallahi ke zai saki ki zo ki zauna kina zawarci. Tagumi ta yi alamar tana nazari. Na ce kin ga duk wannan kyayi daga baya tashi mu je mu ci abinci. Tashi ta yi ta biyo bayana muna karasowa bakin dining ɗin baki na rawa ta furta kalmar Abdulmajid. Dago kai yayi ya kalle ta sai kawai ya saki murmushi ya ce ƙwarai da gaske ni ne. Juyawa ta yi ina kwala mata kira amma a banza. Ɗakinta ta shige ta ɗauki wayarta da makullin motar ta fito ta bar gidan a guje kamar wata zarariya. Juyawa ne na kalla Abdulmajid na ce dama kun san juna ne? Gyaɗa min kai yayi. Na ce ina Kuka san juna? Ummi ce ta katse magana da cewa, Sumayya, ki bar shi ya ci abinci mana, idan ya gama zai yi miki bayani. Sai da ya gama cin abincin kamar yadda Ummi ta buƙata na ce, to ina jin ka. Dan murmushi yayi ya ce, Sumayya, ina sauri ne, amma idan Allah ya kai mu gobe zan yi miki bayani. Daga nan ya fice ya bar gidan. Kayan na kwashe na kai kicin, na bar mai aikin Ummi ta wanke su kafin na dawo ɗaki na na kwanta. Washe gari kuwa ko na je office ban yi wani aikin kirki ba. Na matsa Abdul ya zo dan ya yi min bayanin a inda ya san Rumaisa, sai ga Surayya ta shigo. Na ce, ya aka yi kika makara yau? Zama ta yi ta ce, princess ce ta tsaida ni. Kin san mamanta a gidan ta kwana jiya? Kenan gida ta koma? Kai Rumaisa mai iri-iri. Na faɗa ina buɗe file ɗin da ta shigo da shi, sai ta ce, menene ya faru? Girgiza kai na ce, ni ma yanzu nake saka ran sanin abin da ya faru. Sai ga sakatariya ta shigo ta ce, madam, Sa Abdul yana jiran ki. Tashi na yi na ce, je ki ce gani nan zuwa. Surayya, za mu ɗan fita, ban sani ba ko za mu daɗe. Fatan alkhairi ta yi min kafin na sako na tare da shi a parking space, kowa motarsa ya ɗauka, muka nufi wani restaurant wanda ba shi da nisa da kamfaninmu. Bayan mun zauna ne na ce, wane ne kai dan Allah? Murmushi yayi ya ce, dan na sanar da ke wane ne ni shi yasa na kawo ki nan, kuma ki bar gaggawa dan zan feɗe miki bari har wutsiya. Ajiyar zuciya na sauke cike da zillamin abin da zai faɗa min. Tambayoyi ne burjik a kaina wanda na san shi shi kaɗai ne zai iya amsa min su. Ina kuma fatan samun gaba ɗaya amsoshinsu daga gare shi. Buɗe baki yayi ya fara yi min bayani, ni kuma na maida dukkan nutsuwa ta kansa. Kamar yadda kika sani dai, sunana Abdulmajid ne, kuma ni haifaffen ƙasar Misra ne. Mahaifina mutum ne mai dukiya. Lokacin na tashi bana sha'awar harkar kasuwancinsa ko kaɗan. Na tashi ne da son shagali da harkar mata. Fahimtar haka da yayi sai ya tura ni ƙasar Morocco wajen ɗan uwansa. Sai dai kuma babban abin da bai sani ba shine rashin ji na ƙaruwa yayi ba tare ɗan uwan nasa ya sani ba, saboda shi kullum kallon yaron kirki yake min. Bayan shekara 2 da zuwa na ƙasar ne muka haɗu da Rumaisa. A lokacin ta samu scholarship ta je karatu. Ban wani sha wahala wajen ruɗarta da kuɗi ba da kuma gogewa ta a fannin duniyanci. Na raba ta da budurcinta. Muka ci gaba da sheƙe ayarmu har ta kai ga na siya mata tamfatsetsen gida, ta kwashe kayanta ta koma gidan ta bar zaman hostel. Rayuwa muke yi da ita kamar wasu ma'aurata har ta kai ta daina zuwa makaranta kwata-kwata. A shekarar ta ƙarshe ne kuma ta gano ina mu'amala da wasu matan barikin, sai kawai ta nuna min iyakata a yawon duniyanci. A lokacin da na shirya na tafi Misira ganin mahaifiyata da bata da lafiya, sai kawai Rumaisa ta kwashe dukkan kuɗina da yake asusun banki, ta siyar da gidan da na siya mata, ta tattara kayanta ta bar ƙasar. A wannan lokacin na shiga tashin hankali mara misaltuwa, ga kuma mahaifina da ya fahimci ɓarnar da na kwashe shekaru ina tafkawa, sai kawai ya kira ni gida. Sosai na azabtu da rashin kuɗi domin cire hannunsa yayi daga gaba ɗaya al'amarina. Ni kuwa na ɗauki alwashin ɗaukar fansa. Shekara da shekaru ina neman ta, sai kawai na samu labarinta. Na so ɓullowa cikin rayuwarta bayan na kira ta a waya aka kai ta asibiti. Daga nan kuma na sake neman ta na rasa. Ganin na rasa yadda zan yi na ɗauki fansa, sai kawai na yanke shawarar lalata miki kasuwancinki ta hanyar kwashe dukkan wani kuɗin da ke kamfaninki domin zuciyata ta yi sanyi kuma na rama abin da Rumaisa ta yi min. Sai dai kuma ta ranar da Munib ya yi tozali da hotonki ya kamu da sanki, ya kaɗa ya raya akan na barki ki yi rayuwarki tunda ke baki ma san abin da aka yi ba, amma sam na kiya. Wannan ne dalilin da ya saka shi zuwa ya sanya hannun jari a kamfanin da zan buɗe, wanda bayan na tarwatsa naki kamfanin, shi kuma ya ɗauki alƙawarin zai bar miki hannun jarin da ya saka a cikin kamfani na. Sai dai kuma bayan ɗan aikin da muka yi da ke sai na fahimci ke mace ce mai karamci da son taimakon dukkan wani mabuƙaci, kuma ba ki da girman kai da ɗagawa kamar yadda Rumaisa take da shi. Wannan ne ya ja hankali na na yanke shawarar bar miki abin da yake halal ɗinki ne, kuma kin sha wahala sosai wajen gina shi. Shiru ya ɗanyi yana sauke ajiyar zuciya. Ni kuwa tsananin mamaki da wannan abin da Rumaisa ta aikata ya rufe ni. Kafin ma na yi magana sai ya ci gaba da cewa, na san zuciyarki za ta amince wajen taimaka min. Ina son Rumaisa ta biya ni kuɗi na da ta sace, kuma ba dan ba ni da su ba ne, sai dai kawai dan ta san cewa na san abin da ta yi kuma ba zan taɓa yafe mata ba. Gyaɗa kai na ce, nawa ne kuɗin naka Abdulmajid? Dan nazari yayi kafin ya ce, miliyan 35 ne. Gyaɗa kai na ce, na gode sosai da har ka fahimci ba da laifi a cikin wannan dambarwar. Ka kuma yanke shawarar sanar da ni komai. Ka bani nan da kwana 3 zan kawo maka kuɗinka. Gyaɗa kai yayi ya ce, haƙiƙa Sumayya, na san wace ce ke kuma na san baki magana biyu. Na baki nan da kwanaki 3. Daga nan na yi masa sallama na shiga motata ina share hawayen takaicin wannan hali na Rumaisa. Shiru na yi ina nazari, to idan har ta yi yawon banza a ƙasar Maroko, a ina ta samu wannan jinin da ta kai wa Ummi a wannan tisho ɗin? Kai tsaye gidanta na nufa domin samun amsar tambayoyina. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.
Da fadakarwa da nishaɗi a wade.